Farfajiyar fadar shugaban ƙasar Nijar kenan da hantsin wannan Juma'a 25 ga watan Oktoban 2024, inda aka ajiye gawar Hama Amadu domin taron da hukumomin Nijar suka shirya da nufin karrama tsohon firaministan da ya sadaukar da kansa a ayyukan ƙasa a tsawon rayuwarsa. Janar Abdurrahman Tchiani ne ya jagoranci wannan taron addu'o'i da bankwanan ƙarshe da ya samu halartar muƙarraban gwamnatinsa da tsofaffin shugabannin ƙasa Muhammad Usman da Salou Djibo da tsohon kakakin majalisar dokokin ƙasa Seini Oumarou da manyan jigajigai daga ɓangarorin siyasa, iyalai da dangin mamacin.
Tu es parti au moment où notre pays se retrouve à la croisée des chemins. Tu es parti au moment où ton pays
Ci gaban da aka samu na inganta
Na cewa ka tafi lokacin da ƙasarmu ke matuƙar buƙatar hazaƙarka da sanin makamar aiki da laƙantar sha'anin tafiyar da lamuran mulki, wanda ka iya zama babbar gudunmuwa a gwagwarmayar neman cikakken 'yancin kan ƙasa.
Makonni kaɗan
Sai dai kash, kiran Ubangiji baya jira.
Hélas, l'appel de ton créateur, de notre créateur, ne se fait pas attendre.
Tsohon
Babura ko motuna a gaban
tsohon kakakin majalisar dokokin ƙasa ya nemi ƙasa a zaɓen 2011 da 2016.
lauyansa Metir.
Wannan tattaunawa ta
Ya kuma yi yunƙurin shiga fafatawar 2020, sai dai hakan bata samu ba, bayan da kotun tsarin mulkin ƙasa ta yi watsi da takardunsa a sakamakon hukuncin da ya hau kansa a yayin shari'ar badakalar safarar jarirai, laifin da ya sha nanata cewa bai aikata ba. Fitaccen ɗan siyasar ya rasu a wani lokacin da ake ƙoƙarin ɗora ƙasa kan wata sabuwar turbar ci gaba. Wani mataimakinsa a zamanin da suka yi lokaci a jam'iyyar MNSD da jam'iyyarsa ta Moden Lumana, Alhaji Salahabi, na cewa rashin wannan ɗan taliki gibi ne babba.
Hama Amadu babba ne, ba na parti nashi ba, ba ma na Nijar, na Afirka na gaba ɗaya, saboda ba mu zo wani gari ko ta ƙasa da mun gaji an ce ba san shi ba, har mamaki aka ba mutane.
Bayan addu'o'i da jawabin bankwanan ƙarshe, an yi wa gawar Hama Amadu rakiya zuwa ƙauyensa, wato Yuri, da ke a tazarar kilomita 34 a kudu maso gabashin Yamai, inda aka bizne shi. Rasuwar Hama Amadu da ke matsayin tamkar wani abin bazata ta matuƙar girgiza jama'a, inda hatta 'yan siyasar da suka sha karawa da shi wurjanjan a fagen siyasa sun nuna alhini kan mutuwarsa, suna masu kwatanta abin a matsayin babbar asara ga ƙasa.